Wanda suka kai ga an musamman game da an dakatar da tsohon shugaban jam'iyyar Kishin Ƙasa cewa Malam Ibrahim Yakuba. Ko da ƙara haske za ku yi ma 'yan ƙasa game da lamarin?
To, masha Allah. Merci beaucoup. Bismillah rahman rahim. Eh, haka ne, lalle kamar da kace, kwanan ga ya kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. A gaskiya ne muna da mutane wanda aka kama suna yanzu haka a PJ bisa kan wannan abin da ya samu. Shine mun samu wani mutum ana kiran shi Malam Muhammadu Nura. Aka samu labarin ya aikata aikace iri-iri, ya kashe mutane iri-iri. Bincike ya ba da aka mutane da yawa, har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna feshi. To, da aka kama shi, shi wannan Malam Muhammad Nuru ya ba da bayanai iri-iri, ya amshi laihin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake cewa Abdul Nasir, wanda aka samu gawar shi can Cité Ancien Chercheur, wani unguwa da aka ce ma Ancien Chercheur. Ya amsa kuma laihin shi na cewa ya kashe wani a can shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi Ancien Chercheur. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Seno aka same shi can ruwa ne. Ya ce kuma shi ya kashe wani ake cewa Usman Rashid Samber, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan birnin Yamai. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma, ya ce shi ya kashe shi. Kuma da wani wanda ake ce ma Saddam, duka ya ce shi ya kashe su. To, ya gaya ma masu bincike yanda yake yi. Ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji, ya ba su wani magani da sun ba, ya ba su magani sai su hankalin shi ya fice su, su haɗi, su bada hankalin su musamman abin kamar sun mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda 'yan luɗi suke tara da su. In yayi su ne yana sai sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi. In yanke shi sai ya tace jinin. To, jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin ta yi masu magani da jinin mutum, shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shi ne ha ya ba da suna a ce mishi Ali Maiga. Ya ce shi wani Ali Maiga mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu. Kuma ya ba da sunan wani a ce mishi Ismail Mur Karanta, da wani ana can Alhaji Biyad, wani a ce mishi Isa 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 Hama. To, a taƙaice haka ne abin ya wakana. To, wannan kira da muka muku don mu ba ku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana kusa. Kuma muna sa mu kwata mu gaya mutane, tunda kamar shine ana yi ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shari'a mashin. Shi ba haka ba ne abin da yake. Lokacin da aka kawo su justice ran Juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike, tunda akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahawarin aka mai da takardun police judiciaire, suna nan suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne kamar da kuma ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwuwa a ce an kashe mutum har wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an kare don abu sai possible. Shi ne muka ce parquet général, wanda ni ne nake shugabanci shi ne ce zai tsayin daka duk yanda aka yi sai an tsayar da doka da wanda ta hau ta hau, in ba ta hauka ba ta hauka ba. Ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so. Ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai kai, in ba kai ba kai ba. Sai to mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene akai. Ba a wasa da wanga abu irin wannan abu. Shine ya sami kice mutane, to mutane su imani da justice. Voilà, parce que aikin mu shi ne mu nemi gaskiya, saboda fitiman shi ne yake kare kowa. In ba gaskiya da ku da ku da ku da mu duka nan ma ban mana mu nan ga aiki. A taƙaice shine na gani.
Merci bien.
Oh, ouais.
On va
Ah ouais.